Ziyarar ministan cikin gida, ministre de l'Intérieur, de Sécurité et Décentralisation, Affaires coutumières, religieuses, Hamadu Adamu Sule, bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum, ya kasance a yankin Tillabéri, inda yake tare da shugaban babban hafsan hafsan sojin ƙasa domin kasancewa a yankin Tamu don ganin abubuwan da suka faru da abubuwan da suka abku. Hamadu Sule, ministan cikin gida, yana tare da shugaban hafsan hafsan sojojin ƙasa, yana tare da kumanda na jandarma na ƙasa gaba ɗaya, yana tare da kumandoji na tsaro, yana tare da darakta janar na 'yan sanda na ƙasa, yana tare da dimbin 'yan jarida, yana tare da masu 'yan jarida masu zaman kansu, yana tare da 'yan jarida na ƙasa da ƙasa. Sun ziyarci wurin da abin ya faru da kuma bincike abin da ya faru. Jim kaɗan bayan sun kasance sun ziyarci makabarta tare da Sarkin Saye, inda suka ziyarci gawawwaki guda bakwai wanda aka ba da wanda suka rasa rayukansu biyo bayan ibtila'in da ya faru a yankin Tamu. Wannan lamari da ya faru, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin wannan image, kamar da muka ce muku, cikin tawaga akwai 'yan jarida na ƙasa da ƙasa, akwai 'yan jarida masu zaman kansu, akwai 'yan jarida na gwamnati, don kawo ƙarshen jita-jitar da ke ci gaba da yawo yaɗuwa a kafafen yaɗa labaru. Bayan haka, ministan cikin gida ya gabatar da ta'aziyya ga iyalan mamata guda bakwai. Bayan da sojoji suka kai wasu farmake-farmake a wasu sansanonin 'yan ta'adda, inda suka lalata wasu gungun 'yan ta'adda. Mun ba ku wannan bayanin bisa nasarar da jami'an tsaro suka samu in kun koma can sama, ina ga tun shekaran jiya ko. Sun karɓi kayayyaki da dama da bindigogi. Jami'an tsaro sun yi amfani, me ake cewa, 'yan ta'adda suna amfani da wannan wajen na wajen ma'adinai inda ake haƙon zinariya. Kenan ana samun 'yan ta'adda da ke zuwa wannan wuri. Sannan kuma haɗin gwiwa wasu 'yan ƙasa, tare da haɗin gwiwa wasu 'yan ƙasa, tare da haɗin gwiwa wasu 'yan ƙasa kuma suna samun kuɗaɗen da suke ci gaba da ayyukansu na asha, ayyukansu na hare-hare, ayyukansu na ta'addanci, ayyukansu na lala. FDS ba su yi wata-wata ba don kai ma wa'annan mutane farmaki da kuma karya musu lago da kuma fatattakarsu. Bayan haka, lamarin da ya wakana a Tamu, wanda ya yi kusan mutuwar mutane kusan bakwai da jikkata kusan mutum 24 wanda suka jikkata. A tsarin doka mai lamba 215 wadda aka sa ma hannu ministan ma'adinai na kwanan wata take da kwanan wata 15, 15 October 2021, sannan ta hanyar doka mai lamba 009 DS na 27 ga watan Satumba shekara ta 2022 na ma'aikatar kula da ma'adinai da na sayi. Bayan waɗannan bayanai, bisa abin da ya shahi kuma an kame 'yan ta'adda cikin farmakan da jami'an tsaro suka kai. Sannan kuma 'yan ta'adda na ƙirƙiro wata sana'a a wurin da ake haƙo ma'adinai, suna ƙirƙiro wata sana'a wajen haƙon zinare, inda kuma suke samun kuɗaɗen da suke gudanar da ta'addancinsu. Tattara abubuwan da suka dace don Ci gaba da ayyuka na ƙazamta, ayyukan asha. Har ma sun yi shiri na mayar da wani yanki na Nijar a matsayin mafaka. To, a matsayin mafaka. Kenan ƙofar shiga ta wannan waje, kafin mutum ya zo akan yi rajista da tantance mutane da sunayensu. Dole ne su biya haraji. Din ka zo za ka wani aiki, dole ne sai ka biya wani haraji, kuma dole ne sai an bincike ka, dole sai an tantance ka. To amma wannan miyagun mutane suna shigowa tare da hannun wasu 'yan ƙasa ta ɓoye, kuma suna gudanar da ayyukansu na wannan waje da ake haƙon ma'adinai, inda kuma suna samun kuɗaɗen shiga. Wannan wani matsayin martani ne na sojoji da suka mayar da martani sanadiyar mutanen da suka samu raunuka. Takamaimai an kashe kusan 'yan ta'adda bakwai a wurin, kuma an yi kusan mutane kusan 20 da suka kai. Sannan kuma 'yan ta'adda na ƙirƙiro wata sana'a a wurin da ake haƙo ma'adinai, suna ƙirƙiro wata sana'a wajen haƙon zinare, inda kuma suke samun kuɗaɗen da suke gudanar da ta'addancinsu. Tattara abubuwan da suka dace don ci gaba da ayyuka na ƙazamta, ayyukan asha. Har ma sun yi shiri na mayar da wani yanki na Nijar a matsayin mafaka. To, a matsayin mafaka. Kenan ƙofar shiga ta wannan waje, kafin mutum ya zo akan yi rajista da tantance mutane da sunayensu. Dole ne su biya haraji. Din ka zo za ka wani aiki, dole ne sai ka biya wani haraji, kuma dole ne sai an bincike ka, dole sai an tantance ka. To amma wannan miyagun mutane suna shigowa tare da hannun wasu 'yan ƙasa ta ɓoye, kuma suna gudanar da ayyukansu na wannan waje da ake haƙon ma'adinai, inda kuma suna samun kuɗaɗen shiga. Wannan wani matsayin martani ne na sojoji da suka mayar da martani sanadiyar mutanen da suka samu raunuka. Takamaimai an kashe kusan 'yan ta'adda bakwai a wurin, kuma an yi kusan mutane kusan 24 ne wanda suka jikkata. Insha Allahu a gobe ne za a gobe ne, a gobe muna ga gobe wace rana, a gobe ne 30 October 2028 ya sanadiyar kusan an ƙara samun mutum ɗaya wanda ya rasa ransu cikin wanda suka shiga, kenan ya kai kusan mutane takwas a nan a yankin garin Tamu. Mr. A cikin tawagar minista sun je a makabarta, kamar da muka muku bayani, sun je a makabarta inda suka tarda gawawwakin da wanda suka mutu, kusan gawawwaki na mutum bakwai ne a farko can wurin, kafin a ƙara samun guda wanda ya rasa ransa. Idan kusan mutane bakwai ne, tawaga kuma tana tare da sarkin Sa'i. Daga nan kuma a wurin da aka mayar da martani, inda kowa ya sake shaidawa, mun ji wani wuri na kusan ganin da ake kwatsewa na 'yan mintoci kaɗan kafin su shiga, kafin su samu damar shiga wurin inda ake haƙan ma'adinai. Kenan dai an yi bincike mai zurfi. Idan wannan waje waje ne wanda 'yan ta'adda ke amfani da shi, suna zuwa suna yin ayyukan suna asha, ko suna samun mafaka, kamar wani wuri ne na fakewa, suna ta'addanci. Idan sun ta'addanci sun ƙauna hara, kamar wani wuri ne wanda suke samun mafaka, da sun shigo sun tsira kenan. Sannan.